Ga yadda kake fa. Yace ya Rasulullah, idan ina bayan ka sai ji kamar za a fito maka ta gaba, idan na dawo gaba kuma sai ji kamar za a fito maka ta baya, ina nan kuma sai ji kamar za a fito maka ta hagu ko za a fito maka, saboda ko wani zai kawo farmaki na fi so ni ya kashe ni, dan ni an kashe ni ba wani abu aka kashe ba, dan gidan Abi Quhafa kawai aka kashe, amma kai in aka taba ka duniya gabaki ɗaya aka taba. To shi yasa nake ga in zama bodyguard ɗinka ta ko ina, ba zan yadda wani abu ya shafe ka ina da rai ba. Annabi ya masa kyakkyawa addu'a. So da wannan kishi da ƙauna da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ake kiransa as-sahib. Sannan ana kiransa al-awwah. Al-awwah shine mutumin da yake da saurin kuka, nan da nan da ya ga abin tausayi ko ya ga abin jin kai sai ya fashe da kuka. Dan saboda yawan kukan sayyidina Abubakar ma suke ga ba zai iya kalifanci ba, ashe kukan daban in ya hau kuma daban. Har lokacin da aka ce a umarce shi ya sallah, Nana Aisha ta ce wannan fa kuka yake ya Rasulullah, da ya tsaya gurin ka kuka zai ta yi. Manzo Allah ya ce a sa shi haka. Duk sahabbai sun ɗauka rauni gare shi saboda yawan kuka, dan da nan sai ya fashe da kuka. Da annabi ya yi wa'azi su ba su gane ba, shi ya gane. Annabi ne ya tashi ya ce ya jama'a, akwai wani bawa daga cikin bayin Allah. Allah sai ya ba wannan bawan zaɓi, ka zauna a duniya ko ka taho guri na. To wannan bawan sai ce ya zaɓe tafi wajen Allah. Sai Abubakar ya fashe da kuka ya ce fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Su sahabbai ba su gane me ake nufi ba, shi Abubakar ya gane bawan annabi ne zai tafi kenan, zai koma ga Allah. Ban kwana yake musu, ba wanda ya gane su sai na Abubakar zai fashe da kuka. Su sahabbai suna ga wannan to da an ce an ba wani bawa zaɓi me naka a ciki, shi ko ya gane bawan annabi ne, har ya gano ya fashe da kuka, ita kuka yana cewa mun fanshe ka da iyayenmu ya Rasulallah, da ba iyayenmu maza da mata duk za mu ba da su